Dubban 'yan ƙasar Mali ne dai suka gudanar da zanga-zangar ƙin jinin ci gaba da zaman dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar. Alaƙa tsakanin gwamnatin sojin Mali da dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da ke wanzar da zaman lafiya a ƙasar ta ƙara tsami ne tun cikin watan Yulin da ya gabata, bayan da gwamnatin ta kame sojojin Cote d'Ivoire, ta yi iƙirarin cewa sojojin haya. Dubban masu zanga-zangar riƙe da kwalayen da ke ɗauke da rubutun "Ba ma buƙatar dakarun a ƙasarmu" sun ce suna buƙatar ficewar dakarun domin ba sa taimakawa da ƙasar da komai. Guda cikin masu zanga-zangar ta bayyana cewa suna ƙaunar ƙasarsu kuma suna ƙaunar sojojin da ke mulkar ƙasarsu ƙarƙashin Kanal Assimi. Wani matashi na daban a cikin masu zanga-zangar ya ce ba sa buƙatar taimakon Majalisar Ɗinkin Duniya, shugabanmu ya wadatar mana. Masu zanga-zangar dai sun zargi rundunar ta dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da zagon ƙasa ga gwamnatin sojin Malin. Wannan na zuwa ne mako ɗaya bayan gudanar da makamanciyar irin wannan zanga-zanga a jamhuriyar Nijar, wadda uwargijiyarsu ɗaya wato Faransa. A iya cewa ko wane dalili ne ya sa Faransa take fuskantar bore daga ƙasashen da ta wa mulkin mallaka? Idan kun sani, ku ba mu amsa ta comment section. Mun gode.